أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In ba a manta ba, mun ɗauko wannan abun kaman silsila ne, ma'ana kaman series haka, ma'ana mun ɗauko shi ne ma'ana a jere, muna ɗauko ra'ayi na malaman Shi'a, muna tattauna akan menene ra'ayinsu akan abin da ya danganci ma'ana jirkita a Qur'ani. Wai shin za a samu ko ba za a samu ba? Dama yayin da aka samu saɓani, misali kamar mu a yanzu, to dama abin da ya fi dacewa mu koma ga su ƙudama, tsofaffin malaman da suka gabata, menene ra'ayinsu. Ko da a cikin su tsofaffin malaman akwai mai ra'ayin cewar Qur'anin akwai ƙari ko kuma akwai tawaya, to sai mu koma kuma wajen mafi yawan mutane. In ma mun koma wajen mafi yawan mutane, to amma menene aula har ila yau za mu koma ne ga Qur'ani. Menene ra'ayin Qur'ani akan waɗanda suke cewa akwai ƙari a cikinsa? Sai mu tambayi Qur'ani, shin Qur'ani akwai ƙari a cikinka? In ya ce babu, kaga mun samu ijaba a wajen wa? A wajen shi Qur'ani ɗin. To ya tabbata mana da menene? Babu ƙari a cikinsa. To mun kama ganganu na malaman Shi'a da dama daga ciki, muna ta kawo su dirakoki na Shi'a, menene ra'ayinsu akai. Yanzu ma za mu ɗauki magana ne na wanda suke ce ma Allamatul Hilli, ana daga cikin manyan malaman Shi'a, shi ma ya maganganu akan shi kadiya na shi ƙari a Qur'ani ko rage din. Shi Allama Hilli shi ma ya rasu ne bayan hijira na da shekara 620, 726, 726 bayan hijira ya rasu. Kaga shi 726 bayan hijira ya rasu. To sai mu ji menene ra'ayinsa. Shi ma yake cewa gan ya ce alhaqu, ya ce gaskiyan al'amari annahu la tabdil wala ta'khir wala taqdim. Yake cewa babu canji ami a Qur'ani, kuma ba wani ma'ana ta'khir wa jinkiri ko kuma gabato a cikin Qur'ani. A ce wani an samu wani tabdili a Qur'ani, ko kuma a samu wani jinkiri a cikin Qur'ani, ko kuma wani gabato a cikin Qur'ani, ce dukkan su bara a samu ba. Ba ce wata taqdim wa ta'khir a cikin Qur'ani, yake duk waɗannan abubuwan misali babu su. Misali kace ai an samu canji a cikin Qur'ani, ce wannan babu shi. Yake cewa ba kuma ya ce, yake cewa wa annahu lam yazid wa lam yanqus. Yace shi Qur'ani din babu ƙari a ciki kuma babu tawaya a ciki. Sai ke wa na'uzu billahi, ya ce muna neman tsari min an yi ataqida min zalik misal zalika. Yace muna neman tsari ga wanda yake itikadi da wannan, muna wanda yake da itikadi a ce Qur'ani akwai ƙari ko kuma akwai ragi, ya ce muna neman tsari ga shi. Duk wanda yake da wannan itikadi, ma'ana yake da wannan imani din, ya ce wa na'uz billahi, muna neman tsari ga wanda yake itikadi akan cewar akwai ƙari akwai Qur'ani ko kuma akwai ragi, muna neman tsari. Sai yake ce domin in aka yarda cewar akwai ƙari a Qur'ani ko kuma akwai tawaya a Qur'ani, wannan kamar zai taɓa menene mu'jiza ta manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Kaga kuma wanda shi wannan Qur'anin an nakalto mana, ma'ana an cirato mana shi ta hanya ne mutawatir daga annabi, mutane ne tartilan, daga wannan sai bayan wannan ake kawo mana har zuwa gare mu, hanya ce sahiha. To idan muka da cewa akwai ƙari akan Qur'ani, kamar yana taɓa mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga kuma mu'jiza ta annabi dawwaman ma ce tun daga ran da Allah ya tashe shi har ranar da Allah zai busa ƙaho. Kaga wannan shine ra'ayinsa. Kaga yana korewa, baya tabbatarwa, kuma ana neman tsari ga wanda yake da wannan ma ra'ayin, dan Shi'a ne ko ba dan Shi'a ba ne. Wannan shine a taƙaice, domin lokaci na hararan mu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi adaybina tahirin.